Baiwa kai kake iko da kowa, rayuwa duka ta mauta, jama'a ba su san abin da ke ciki ba. Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi, ko samari ko 'yan mata, rayuwar ba ta zo da nasara ba. Kuka zan dan marayu, an banni da su a jibge, ko sun mutu ko su rayu. Jama'a yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba. Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zulumi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya ba. Rayuwa mun ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu, kuma komai na gare mu, duniya ba ta zama tabbata ba. Mu dawo hanya ta Allah, mu so juna da gaske, mu riƙe amanar 'yan uwanmu, mu tsabtace harka duka a nema, mu janye riya da zambo. Algus a cikin alaƙa ba zai kai mu ganin matabbata ba. Su kuɗi sun tara suna, kuma kullum za ka nema, har in an tashi nema, halali ce a bar su, haramun ko abin ƙi idan ka matsa gun haram.
Muna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. To me yake tafe da ke?
Wallahi ranka ya daɗe, jari ne nawa ya karye, yanzu ba na sana'a komai, ina zaune ga yara. Kuma marayu ne, shine na zo a taimaka mu.
To Hajiya, magana ta gaskiya ba empowerment muke ba a nan. Ba wata ƙungiya ba ce aka kafa ta don a ba wani wani abu ko jari. Amma akwai mutanen da suke ba da abu na alheri su ce gashi wannan, ko a prison wanda ya gaza, ko ka kasa za ka biya, ko wani abu dai da alkali ya maka tara ka kasa, to sukan ba da gudunmawarsu wajen wannan a taimaka al'umma. Kuma kowa in ya zo akwai abin da yake cewa, wani ya ce a sa a je a sai wannan ɗin makabarta, tulu-tulu, irin dai abin da dai ake binne mutane, tukwane. Eh, wani kuma ya ce gashi nan dai a sai ƙasa, kabarin da ya gaza, irin ya zo ruwa ya zaizaye shi, a je a sai ƙasa a zuba. Wani kuma ya ce gashi nan dai ma ni aka baiwa kyauta saboda gudunmawar da nake ba al'umma. To sai dai ki yi haƙuri, idan Allah ya sa wani abu ya faɗo ko ta ɓangaren mu ne, to insha Allah sai ki ba sakatariyata, ki ba ta lambar wayarki da kuma sunanki da unguwar da kike, da abin da ya faɗo sai mu ga abin da Allah zai. Eh, ba damuwa. Kuma ina so zan baki shawara, kada rashin miji ko rashin kuɗi isa ku bari 'ya'yanku suna halaka ko ke ki halakar da kanki. Duk wanda zai zo muku da ba magana aure ba ne, ko kika ga 'yarki tana kula da wanda biki yadda da shi ba, ko ƙawa ko saurayi, to ku saka idanu akan 'ya'yayenku.
Wallahi ranka daɗe, barin rayuwar nan ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An shiga wani hali na wannan ɓace-ɓacen, an shiga wani matsatsi na cikin rayuwa. Allah ya shirya mana, in Allah yadda za a dage kuma za a kiyaye.
Ku dage.
Inda irin ku ai ba za a wulaƙanta.
Ai ba komai.
Allah ya ƙara taimako.
Ai shi kar dai ku sake dai ku zalunci kanku, ko wani ya zo ya yaudare ki, ko ya ce wani abun ya zo miki da magana ringi-ringi.
Allah ya ƙara rufin asiri. Na gode. In Allah ya
Saboda wasu yanzu akwai kes ɗin da ne a nan, sai da aka sa rana aka kai kayan lefe, to ba aurarta zai ba, ashe kawai dai so yake sai ya ɓata mata rayuwa. A nan muka yi kes ɗin. To kawai don an kai wa yakki kuɗin aure an sa rana, to kar ku saki jiki wai irin wai a saka wanda zai auri yakki gidan yarsa zai je gidan waye ana yawo, to a nan aure yake lalacewa. In dai ba gani kika an ɗaura wa yakki aure ba don wani sa rana ko wani kai kuɗin zance, ku saka wa yakku ko za a tafi ɗaukar hoto, to daga wannan ɗaukar hoton kuma sai a ɗauke mata hankali. In dai ba yarki ce aka ɗaura mata aure da mijin da za ta aura ba, to yarki tana cikin haɗari a ce za a tafi ɗaukar hoto ko a ce za ta je wani waje ita da saurayi, to kin sa yarki a cikin haɗari. Ku kiyaye.
Ai ni da man da ma ranka daɗe, 'ya'yan ƙananu ne, ni tsoron ma auren nake ji saboda irin rayuwar nan ta maza yanzu da aka tsinci wata rayuwa daban.
Tsoron me?
Aure.
A kake haka, ai kuskure ne.
Ai kullun ki ta addu'a Allah ya zaba miki mafi alkhairi. Ai ba a wani tsoro a aure. Kullun ki fawwala Allah shine magani. Ba damuwa.
To na gode ranka.
Ba matsala. Ga wannan sai ki shiga mota. Ba komai. Amin ya Allah. Amin amin.
Taimaka wa marayan Allah, agaza wa marayan Allah, tallafa wa marayan Allah.
Hello? Ruki baby, ya akai? To ai tun farko ke ka ji a kanki kina zuwa kina wani tsohuwar waya, haba Ruki, Ruki Ruki, Ruki my baby. Yawwa, to sai kin karasa. Yawwa. Kai.
Mai saurayi ko Allah ya taimake mu. Allah ka taimake mu, Allah ka rufa mana asiri. Salama.
Wa alaikum salam.
Sannu da huta Alhaji.
Hajiya muna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To sannun ku dai.
Sannu da huta.
Yawwa.
Dan Allah dan Annabi Alhaji taimako muke nema.
To.
Baban yarinya ta ne aka kaɗe shi kuma mai motar ya riga ya gudu.
Subhanallah.
Yanzu haka ina asibiti a cikin jini ina emergency.
Allah ya sauke, lalle kuna cikin jarabta. A wannan halin, wannan marin da ake ciki?
Eh wallahi.
Allah ya sauke. Kai ina tausaya muku. To yanzu me ake so?
Dan Allah Alhaji duk abin da Allah ya baka ka taimaka mana dan Allah. Ka taimaka mana.
Wallahi na so in taimaka muku hajiya.
Eh.
Sai dai matsalar gidana ma gas ɗin gidana ya ƙare wallahi ba refilin ba. Kwabo ban da shi an. Yanzu wai yaro nake jira in ya dara kasuwa abin da aka samu sai a yi refilin gas ɗin a ɗan ɗaura abinci.
Dan Allah Alhaji ka taimaka mana.
Wallahi yarinya da ko 500 sai in baku wallahi ba ko baya nan. Eh ai haƙuri. Sannu.
Shi kenan.
Yawwa.
Mun barka lafiya.
Na gode. Kai abu bai daɗi ba.
Wai.
Umma, Umma.
Lafiya?
Kamalu maƙocinmu ya sa an kama Yaya Nura da 'yan sanda suka zo ƙofar gida.
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi musu?
Umma ban san abin da ya musu ba.
Gaskiya ban ga ta zama ba, bari in ɗauko mayafi namu.
Marashin uba ya shigan gaba bar ja'iba. Sirrin gida za ya tone in har ba uba.
Wallahi ka gani dai na sake zuwa.
To.
Dama wani bawan Allah ne da muka yi magana. Ina so zai dan taimaka ya bani a daidaita sahun nan na zamani da ake tukawa. Na kai goro, na kai mari, ya ƙi yadda ya bani wannan ɗan adaidaita sahu na zamanin nan da ake amfani da shi. To nake so in samu koda guda ɗaya ne, ni ma don in samu abin da zan rufa ma kaina asiri.
Gaskiya ne.
Amma ya ƙi yadda. Ce dole sai na bada ₦100,000 yadda ake badawa. To ni kuma na duba na gaban da shi. Na yi iya bakin ƙoƙari na, to sai Allah ya taimake ni. Yanzu ya yadda ya ce zai bani.
To.
Amma dole sai na kawo wani tsayayye wanda zai zo ya tsaya. Ko da an samu wani akasi dai, to tsayayyen za a yi wa magana kamar yadda ya gaya mu. Shi ne na zo neman alfarma ta wurinka. Ko ta wurinka ko Allah zai sa ka haɗa ni da wani, ko kuma kai da kanka nake neman wanda zai ɗan taimaka min don Allah in samu in rufa ma kaina asiri.
Haka ne. To, Allah ya rufa mana asiri. Matsalar dai da take faruwa bakin ake a taimaki al'umma ba. Da yawa mutane suna son su yi harka ta kasuwanci ko ta mu'amala, amma sai an yi lalibe da wa za a yi, saboda yadda al'ummarmu suka zama. Da wahala a mutum 10 ku rabu lafiya da mutum uku.
Gaskiya ne.
Kuma ni da ina da yadda zan in siya ma wannan ba wani abu bane. Amma duk yadda za a yi insha Allah a shige ma gaba ka samu ka je ka ci gaba da yadda za ka yi ka rufa wa kanka asiri sai a yi ma. Yanzu irin wannan kyasa-kyasan na yi shi da yawa a nan.
Na masu adaidaita sahu da masu bus mota da irin wanda ake siyan manya-manyan motoci da ake ɗaukar kaya a tafi Legas. Mutum ne zai siya motarsa ya baka, ko ya sai babur ya baka don ka rinka haya, ka rufa kanka asiri, ka samu abin da za ka yi, shi ma ka rufa mar asiri yadda ya zare kuɗinsa suna jikinsa ya cizge isema. Wallahi ƙarshe babur ɗin ko a lalata, ko in an fara balas yau, in an kai na sati 2 ko sati 3 sai an ɓata, ko a samu abin hawanka a yi ta haka da shi, a yi ta haka da shi, sai an ragargaje shi, ko a yi wasarere a sace. Na farko kenan. Na biyu kuma, wanda za su sai maka babban mota su baka, sai sun ɗau motar sun yi lodi ko Ibadan ko Legas ko Maiduguri ko Bauchi, sai kawai direban sai ya tsaya da motar, sai ya kira mai motar, sai ya ce masa, "Ranka ya daɗe, motar nan fa ta samu matsala, ta lalace." Tunda shi baya nan, wakilci ne, kaga cin amana ce. Sai ya turo da kuɗi sai ya bashi, ko kuma an ɗauko mai, man da aka ba da motar ɗan adadin zai taho da kai daga Legas man, to abin da suke yi, sai a taho sai a ɗiba sai a siyar. To duk iri irin wannan mu'amalolin wallahi yana hana arziki.
Gaskiya.
Duk harkar da cin amana ta shiga ciki, ko yaudara ko zalunci, to ƙarshen ba daɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi shi yasa kaga al'umman mu an shiga matsaloli daban-daban, iri-iri. Kaga abubuwan ma ka rasa wai wani irin al'umma muke tafe. Ko a hanya za ka gani kana kallala ga al'umman mu sun fi kowa rikicewa. Mutum ne zai biyo wanwai da mota kawai sai ya taho, kai kuma fa hanyar ka kake bi, ka fahimce ni? Sai kuma ima faɗa faɗa da rashin gaskiya. Sai al'umman mu ka rasa wani irin al'umma muke mu'amala da su.
Wannan duk abin da ka faɗa haka ne wallahi.
Ko shugabanci, mutum ne zai jefa a motion, ka yi motion a fice, kowa ya je ya fito da motion, in kowa ya je ya fito da motion inda za a tafi ɓangaren ku, ko gwamnoni ko ministoci. To abin da yake faruwa, suna dawowa da duk kuɗaɗen da ake ba su sai a yi ta shargalle. Ba za su taho da wani motion wanda za a taimaki al'ummarsu ba. Irin ƙananan talauci da yake na local government ko na state, su bullo da abubuwa da za a taimaki al'umma, ba shi suke ba. Kawai sun kwammace a haɗa mota 10, mota 8, ai ta fifi fifi fifi, ai ta guje guje, ai ta waye, ai ga gwamna nan, ai ga ɗan majalisa nan. To shi yasa al'umma abubuwan yayi yawa, ana ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan al'amarin. Wallahi abin sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ba al'ummar da take haka. Shi yasa abokanan zaman mu suka fi mu. So ko a wajen zaɓe ne, za su zaɓe ka ko su ɗauka ka su ce to je ka ka zama shugaba, ai ka zama shugaba a yankin mu. Amma fa in ka tafi can ka je ba kai mana komai a nan ba, kamar yadda muka ɗora ka haka za mu sauke ka. A rubuce suke yi, duk abin da suke a rubuce suke. Dole kai wa yankinsu aiki. Kuma ba su ba za ka rinka ganin kamar irin namu ba, yan banga a tafi gidan ɗan siyasa a yi ta bambaɗanci, a sha sigara, a yi sha wiwi, a hau social media ka zagi wanda ka ga dama. Ba sa wannan. Ka je ka duba za a gani. Kawai idan ka zama shugaba, kawai za su ce to shikenan, a ɗaukan mana wannan aiki, a ɗaukan mana wannan makaranta, a ɗaukan mana wannan waye. Mu namu sai an baka ma ofa sai su je su siyar. Shi yasa idan ka je aikin gwamnati sai dai ka riƙa ganin Ichikwe, Chimeke, Chiroke, su za ka yi ta gani. Kai kuma a nan an sa Mustapha, to an sai da wannan ofar, su za su je. Shi yasa suka zama majority. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka da matsala, za mu duba mu ga abin da ya kamata.
To na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Yadda kake aiki na al'umma, kana taimakawa, Ubangiji Allah ya taimaka maka.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin ya Allah.
Na gode.
Amin ya Allah.
Na gode. In Allah da ya ce zuwa ranar Litinin zai mun magana.
Ba damuwa. To. To babu laifi.
In ya gaya mun lokacin sai in sanar da.
Babu damuwa, ba matsala, zan iya ƙoƙari na in ga abin da ya kamata.
To na gode.
Insha Allah.
Na gode. Allah ya ji kan mahaifa.
Ba damuwa. Amin ya Allah.
Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi. Ko a yara.
Alhaji, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Tun safe Alhaji nake sintiri, ina ta zuwa baka nan akan maganar yaro na Nura. An ce kai ne ka je da 'yan sanda kuka tafi da shi. Tun safe Alhaji muke sintiri, muna ta zuwa ba mu same ka ba.
Dama ku ka zo da safe nan gidan ake gaya mu?
Mu ne.
To.
Na ji an ce kai ne ka je ka kama Nura da 'yan sanda. Shine ina ta bi.
To, ɗanki ne dama?
Eh.
To ai alhamdulillah. Sataye mu.
Ta batirin mota kuma na ce ba zan yadda ba sai an biya ni. Kin ga ko gwara da Allah ya kawo ki.
Sata, Alhaji?
To ai ba ƙarya zan masa ba. In kuma kina so ki samu cikakken bayani, ki tafi police station, ki samu 'yan sanda za su yi miki bayani. Eh.
Dan Allah, dan Annabi Alhaji, ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
A'a, a'a, Hajiya, da Allah kan mu yaudari kanmu. Ki daina min magiya. Ya za a yi ɗan da baki bashi tarbiyya ba, ɗan da baki nuna masa hanyar da zai je ya nema nasa halak ya samu ba, shi sai da ya aikata mummunan abu zaki zo kina ban haƙuri? To da Allah abin da nake so da ke, kan mu yaudari kanmu. Wallahi ba zan haƙura ba. Kin ji ko?
Alhaji, dan Allah ka taimaka a cikin arzikin da Allah ya baka mu ma mu ci wani daga ciki, ka taimaka a sako mana yayanmu.
Kin ga, in yanzu a shirye kuke, kun zo min da ko batir ɗin motata ko kuɗin da aka je aka tambayo kuɗin batir 50,000, in kun zo a shirye nake da mu tafi police station sa a sake shi. Amma maganar magiya, ku daina min magiya Hajiya, da Allah ku yi haƙuri.
Alhaji, ba mu da 50,000 ɗin da za mu baka, dan Allah ka taimaka. Yanzu Alhaji, yaron nan a can zai kwana?
Hajiya, da Allah dan Annabi kan mu ɓata kanmu lokaci. Kin ji ko? Ai rantsuwa ne miki sai an biya ni batir ɗin motata. Ke ni ba na son kuɗin ma, ku je ku siyo min batir ɗina. Ku tafi da 'yan sanda a siyo min batir ɗina a kawo min, shikenan. Ku yi haƙuri da Allah.
Kuka zan dan marayu.
Eh, madalla, ba komai.
An banne da su a jibge, ko sun mutu ko su rayu.
Madalla.
Jama'a yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba. Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zulumi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya ba. Rayuwa mun
Yawwa.
Daddy.
Na'am.
Daddy, dama na ji motsin ka ne shi yasa na fito.
Ka tsaya zan kira ka minti 2.
Daddy, dama ina son na faɗa ma kayan makeup ina ne ya ƙare da na gyaran jiki.
Tatsuniya gizo ba ta wuce koki. Me kike buƙata?
Kawai so nake ka tura min da kuɗin.
50,000 yayi? Bari tura miki 50,000.
Okay, to. A Access za ka sa.
To.
Salamu alaikum.
Yawwa, sun shiga.
To, na gode, Daddy.
Wa alaikum salam. Wa alaikum. Lafiya lau. Muna lafiya? To madalla.
Alhaji, dan Allah zuwa ne neman taimako.
Taimako? Taimakon me?
Taimaka min da 50,000, an kama yaron gurina. A kai shi police station.
Me yayi?
Makwabcina ne ya ce ya satan mai batir na mota.
Hajiya. Hajiya, me naki da wahalar da kai? Fi sabilillahi Hajiya. Ke da aka rage miki wahala, an rage yin iska. Batir fa na mota aka sata. A ba da Allah Hajiya. Gaskiya ni yanzu wanda dai 50,000 a nan.
Alhaji, da Allah ko kuɗin aikin yarinya ta ne. A bani, in ya so duk wata sai a dinga zara.
Hajiya, an wata 3 nawa ne albashin nata? 10,000? Sai in ta jira kuɗi su lalace. A kuɗin kasuwanci ba musu wannan gangancin. Ai sai ka ɓaɓɓace. A to Allah ki haƙuri. Ni na ga wani 50,000. Ke za ki je ma kina gode Allah an rage iri. Ki bi gari kina yau ana nuna ki uwar ɓarawo. Ba da Allah, ba Hajiya. Kawai ki bar shi gwamnati ta tafi da shi ya abin nan, ni na yi kasuwa sai na dawo.
Dan Allah ki yi haƙuri da duk wani abin da Alhaji ya miki. Kin san koma dai ki dai haƙuri kawai. Nawa ake buƙata?
50,000.
Shikenan, ina zuwa.
Na gode.
Ba dangi ne dai na rasa ba, ba ƴan uwa garin na rasa ba, taimakon ba za a yi mun ba, an mai da kai maraya yanzu, maraya ba abin yarwa ba, duniya ki.
Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
To Allah dai kiyaye na gaba.
Amin Hajiya. Na gode. Allah ya taimake ki kima.
Alhaji, ina kwana?
Ina kwana. Na gajiya. Alhamdulillah.
Alhaji, dan Allah zuwa ne maganar yaron nan Nura.
To.
Na zo dan Allah ka taimaka ka dan rage mana wani abu a abin da ka ci.
Rage muku wani abu? Hajiya, da Allah dan Annabi tun jiya na gaya muku, mu daina wahal da kanmu. Kwandala in babu a cikin wannan kuɗin, wallahi ba zan karɓa ba. Saboda haka dan Allah ki yi haƙuri. In baki shirya ba dan Allah ki je, in kin shirya kya dawo. Eh, na gaya miki ɗanki kuma in zai kwana shekara 1000 a police station sai an biya ni kuɗi na. Na gaya miki in kin shirya kya zo.
Tsaya, tsaya Alhaji, ɗan tsaya Alhaji, tsaya.
Haba Hajiya, wannan wani irin abu ne?
Gashi.
To da latsa ni zaki kenan.
A Alhaji, ka san da yanda na samu wannan kuɗin, ka san da yanda aka bubbuga?
50 din ne?
50,000 ne.
Sun cika?
Sun cika.
Da kin zo da kuɗin amma shine sai kin zolaye ni, sai kin abin nan ɗina. To saboda haka ki je ki belin ɗanki a police station.
Alhaji, baka san da yanda na samu kuɗin nan ba, dan girman Allah ka yi haƙuri. Kai waya a bani shi. Dan Allah Alhaji ka taimaka mu.
Kuma da kin san da haka shine zaki rage min wani abu ki ce miki sauƙi?
Ka yi haƙuri.
To, ki je. Zan yi waya. Ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Babban gini ne majingina a guri na ƴaƴaye uba.
Tarbiyyar iya ta yi tasgaro tun da ba uwa.
Darajar uba.
Babu mai kwaba, babu masu tsawa a ba uba.
Darajar uba.
Mata da ke a gidan miji.
Oh, tubarkalla masha Allah. Ta haifi ɗa san bulele. An sha dauri, an sha maganin zaƙi. Yanzu yarinyar na da nace kar ta fita sai da ta fita. Ni wani yarinya wace irin yarinya ce ne ko dan ba ni na haife ta ba, amma dai ni na haifi ubanki. To bari in tsaya. Na gaji da tsayuwa sai in shiga makota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba sanda zuwa.
Ina kika je?
Gidan Sirabi fa na je na tambayo kitso.
Kitso? Kitso? Amma da zan fita me na gaya miki?
Babu fa ba fa nisa ne ba, nan ne fa na je na dan.
Na ce ki fita. Ina magana kina magana, ƴaƴan zamani. To lokacin da muka yi namu zamanin, wallahi tallahi kallo aka yi mana, mun san abin da ake nufi. Amma ke ina magana kina magana kin zuba min ido, zaki daina kallo na kwasa na tsokale miki idanu.
Babu to ki haƙuri.
Shi uma na kin haƙura. Haka kawai ba gaira ba dalili a ce kaka ta ɓata ki? Me isa kike min irin wannan ne? Ina binki, ina binki, ina binki, ina miki yadda zaki ki gyari ki kintsu, amma ba ki kintsu ba.
Babu fa babu.
Kak kuma yi min magana na gaura miki mari yanzu nan. Zan yi maganin ki. Bani bani makulli na. Munafuka algunguma. Za ki shigo ciki ne. Wallahi wannan ma kaɗan ne miki. Za ki shigo ne. Ke ni ban haƙura ba wallahi sai kin ja jikinki. Igiyata tana nan na naɗa ta. Billahi allazi yau sai ni miki tsinannen duka kuma ba zan baki abinci ba. Bismillahir rahmanir rahim. Ki shigo ne wallahi sai kin gaya ma aya zaki.
Shikenan ba dama mutum ya fita ko ina.
Au, guguni kike min ba ki shigo ba? La zagi na ma kike yi a taƙaice.
Ina jin ka, ina jin ka Alhaji Yusuf. Ah, Abu Alhaji Yusuf, da Allah ka bar wannan maganar. Ai ni ba zan fidda sigana ba sai azumi ya kai rabi. Na rantse da Allah, su ma sun san wanda suke rena suke buɗe a shaguna. Ni mutum ya taɓa min shago ma. Ƙwarai to sanda na nemi kuɗi na kana can ƙauye kana fasonka da kaushi kana karatu, kai ka tara min kuɗin? Billahi lazi ba a yi mutum ba. Ni ba zan saki sigana yanzu ba sai azumi ya kai rabi zan saki. Ehe. Ba na son ka tura min kamai ba, ka riƙe kuɗinka, ina da alhamdulillah. Amma ni cikin azumi zan saki sigata kuma in labta abin da na ga dama. In ka ga dama ka siya, in ka ga dama ko buris ko burabusko ko tuwon laushi. Dala.
Ubangiji Allah sa ta yi ta tashi, ba abin da ya dame. Ha, ni China kar su karɓi kuɗin kowa. Duk wanda ya zo kar su karɓi kuɗin shi. Ai dalar muke so ta dinga hawa. Mu gashi da mun jibga da su. Oh. Yawwa, to sai na fito. A haba, azumin ya kawo kai ka ce in fidda siga. Sha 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 ne ni.
Duk ɗawainiya da tufatuwa na wuyan uba. Gun kwanciya babu lafiya a duka sai uba.
Darajar uba.
Ci da sha da kare haƙƙin uwa na gurin uba.
Darajar uba.
Da tarairaya ga kyautayi duka sai uba, sai uba.
Babban gini ne majingina a guri na ƴaƴaye uba.
Zuri'a da ta zaka duk tana a wuyan uba.
Darajar uba.
Daga haihuwa ya zuwa cikar ka abu uba.
Darajar uba.
Namiji a sashi a kasuwa babu ja'iba.
Darajar uba.
Ta.